Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 24. Sai da ta gama fesa mata sannan ta ɗauko agogo baƙa sidik mai ɗan igiyar kamfanin Queen Style wacce take 35,000 ta ɗaura mata, ta kuma kama hannunta ta rako ta har kan ƙofar tana kallon ta ce, "Je ki Nuriya na." Nuriya ta yi ƙwalƙwal da manyan idanuwanta, muryarta a sake ta ce, "Hajiya, auta ta raka ni mana, sannan ki bani hijab ɗina. Doguwar rigar lace ɗin nan ta matse ni da yawa Hajiya, ta matse ni." Hajiya ta lumshe idanuwanta tana mai astaghfirullah a can ƙasan zuciyarta, duk da ta san aniyarta na aikata haka daban ce da ta sauran, amma kuma kyakkyawar niyya ce mai daraja sosai ta furta, "Ki je na ce mana Nuriya, me yasa za ki tsaya mu musanta yawu ne?" Da sauri ta juya jin Hajiya na son cewa za su musayar yawu da juna, ta shiga bin hanya tana mai riƙe gaban ƙirjinta, inda ta ɗora hannun nata a saman mamanta na hagu, ta ɗauko tana ta fitar da numfashi ta bakinta don kar ta suma, ta rinƙa saukowa daga matattakalar tana addu'ar Allah ya hana ta suma a gaban Lawali. Kansa ya ɗago ya zuba a saman kujerar da ake saukowa, domin tun da ya shigo da Lawali ya nuna masa kujera ya zauna, shi kuma ya zo wajen matattakalar yana jira ya ga ikon Allah, shin za a bi umarninsa ne ko sai ya hau ya masu hauka ta yadda za su gane ba fa canzawa ya yi ba, just bai samu abin raba hali ba ne. Sai ga takon saukowar da ya saka shi kafe ta da ido yana kallon ta. Jikinta na rawa sosai ta idasa saukowa kusa da shi kaɗan, har ma ta nemi da ta duƙa ƙasa kamar yadda take son mayarwa da ɗabi'arta a gabansa. Sakamakon tsoronsa da take ji shi ya sa a zuciyarta. Idanuwansa ya runtse lokacin da ƙamshin turarenta ya gama cika masa hanci. Yana buɗewa ya yi gaggawar cire kansa domin duƙawar da ta yi sai ya ba da wata kala mai kyan gaske wacce za ta kasance abin sha'awa ga idanuwan da zai kalla, domin gantsarewar da ƙugunta ya ba da a lokacin idan da ya gani ne zai iya fassarawa dalla-dalla. A dake ya furta, "Tashi." Tashin ta yi da sauri tana saka hannunta ta riƙe ƙarfen matattakalar tana sake sadda kanta ƙasa. Hannun nata wannan karon ya bi da kallo kafin ya sake zuba mata ido da yake ya ce, "Ɗabi'ar zur kuma za ki yafa a kanki don cin riba ko?" Wannan karon har ga Allah abin ya so ya bata mamaki. Mutumin da aka ce idan yana waje ta tabbata sai ka saka ƙananun kaya kafin ta ba shi abinci, da ƙyar Hajiya ta hana hakan. Mutumin da aka ce dokar gidansa saka ɗan ɗingilallen siket ko dogon wando ana watayawa ana shawagi tamkar tsuntsu hankali kwance a sake kawar da musulunci, shine a ɗazun ya mata maganar rashin hijab, a yanzu kuma ya dube ta har da ɗankwali a yafe a kanta ya ce mata zur. Yawun bakinta ta haɗiye a hankali ta juya ta yi hawa ɗaya biyu ta dakata sakamakon jin muryarsa ya sake faɗin, "Ina za ki ne?" A sanyaye ta furta, "Zan ɗauko hijab ɗina ne a ɗaki, dama Hajiya ta ce na zo a haka." Irin yadda ta faɗa a sanyaye tana kuma kallonsa ya saka shi jin kamar ya takura mata. Haka kawai sai ya ji yana jin kamar ya ce da ita, "Ki yi haƙuri ki zo mu je." Ɗan tsaki ya yi na jin haushin rauninsa a kan yarinyar, ko don ya ji labarinta a lokacin da ba ta so faɗa mashi ba, don takura ya fara yi yana faɗin, "Let's go." A hankali ta lumshe idanuwanta a kan faffaɗan bayansa a lokacin da ya ba da baya ya shige can wajen falon. Idanuwanta ta buɗe ta ƙura wa hannunta ido. A hankali ta furta, "Yanzu mutumin da ke amsa sunan mahaifina ne a falo? Wanda ya min koran kare? Wanda aka kyautata zaton ya san inda mahaifiyata take? Idan har haka ne zai iya faɗa mana inda take. Ana nufin idan na fita a wajen nan na yi yanayi na wacce take kamar matarsa, zai yi amfani da damar don ya samu maganar da ke iya nuni cewa mahaifiyata na raye ko ta mace." Wani gwauron numfashi mai zafi ta sauke a lokacin da idasa saukowa. Ta bayan kujera ta bi ta ƙarasa wajen babban tebul ɗin da aka jera abincin da su kayan sha. A nan ma sai da ta ba kanta ƙwarin gwiwa ta ci gaba da ambatar cewa mahaifiyarta, mahaifiyarta. Sannan Ba yau ta saba zuba masa abu ba, ta yi serving ɗinsa, just na 'yan yau da buƙatun da ɗan sake matse masa waje kaɗan like she is his wife. Wani kofi na glass ta ɗauko mai ɗan faɗi. A hankali ta ɗauki wani plate ta ɗauko lemun tsami da ke ajiye ƙato wa'inda ake ajiye su ne don cin gasasshun kifin da aka yi. A natse ta matse shi saman plate ɗin sosai, hakan ya sa ya matsu sosai da ruwansa. Suga ta zuba a wani plate ɗin mai ɗan yawa, sannan ta kawo saman kofin nan ta kifa shi a saman ruwan lemun tsamin. Ta jiƙa bakin sosai, sannan tana cirowa ta kifa shi saman suga nan ta ɗan jujjuya shi sosai a saman sigan, sannan ta ɗauko ta ajiye shi ta ɗan sha iska. Hakan ya sa bakin glass ɗin kofin ya yi wani abu tamkar an masa ado ne na asalin yadda yake. Wajen juice ɗin ta ƙarasa ta ɗauko na lemun tsamin da na'ana'a, ta ɗauko wajen kofin nan ta zuba a hankali ta yadda ba zai bar goge kwalliyan ba, sannan ta yanda ba zai isa har can kusan kwalliyar kofin ba. Sannan ta mayar ta dawo ta saka kankana 'yan guntattaki a ciki. Ta kuma yanka wani lemun tsamin guda uku, ta ɗauki na tsakiyar ta yanka shi a zuwa tsakiyar kaɗan, sannan ta maƙala shi daga gefe ta karkata shi kaɗan. Ta kuma komawa ta ɗauko straw, wato abin nan da ake zurawa ana sha da shi, ta zura ɗaya cikin ruwan bayan lemun tsami. A hankali ta juyo ta dawo falon tana ɗaukar addu'a ta zo a zuciyarta. Muryar ta can ciki sosai ta yi sallama tana cire takalmin ƙafarta. Mararta duk da ta bar ta baya. Muryar ta can ciki sosai ta yi sallama tana cire takalman ƙafafuwanta masu tudu ta bar su a baya. Ta ɗora ƙafar ta saman lallausan kafet ɗin wacce yau ta ko safar baby tsabar sun rikita ta. Hakan ya sa aka iya ganin ƙofar a bayyane. A hankali ta ɗago dubanta kan sake ganin inda Kangiwa ke zaune. Ƙafarsa ɗaya kan ɗaya ya zuba mata ido, amma bai furta komai ba. Sam bata kalli gefen da mahaifinta ke zaune ba, hasali ma bata san a takamaiman inda yake zaunen ba, don zaman kurmanci da suke yi ya saka bata san a ina yake ba. Ita dai ta san cewa yana falon ne domin gaba ɗaya yanayin da take shiga idan yana waje na tsoro ya gama kama ta ya mamaye ta. A lokacin da ta tsaya gabansa kaɗan sai ta sauke idanuwanta a kan jeans ɗin tana sake riƙe shi da kyau kar ta maka masa shi. A hankali shi ma hannun nata ya zuba wa ido yana auna abin da hakan ke nufi. Oh, ta kawo min ruwan nan, irin ta kawo mijinta ruwan nan. Da gangan sai ya sake ɗan murmushi yana sake dubanta da wannan fitinannen ƙanshin da ta fesa wanda a gaba zai ja mata kashedinsa. Ɗan musgunawa ya yi ya matsa kaɗan yana furta, "Zauna mana madam." Da sauri ta sake ɗora daradaran idanuwanta a saman fuskarsa na 'yan sakanni, sai kuma ta kore da gaggawa domin tar ita yake kallo. Wajen da ya nuna mata a tarihin zamanta a gidansu za ta ce ko matansa ba ta taɓa ganin sun yi zaman matsewa waje irin hakan ba. Yana nufin a saman kujera ɗaya ita da shi za su zauna dab da dab. Idanuwanta ta juya lu a lokacin da ita kanta bata san ta aikata hakan ba. Ta koma ɗayan ɓarin ya fi karkata don a nan ne hannun kujerar mai kauri yake. Ta yi ƙundumbala da tashin hankalinta ta ari jarumta ta ɗan yi tafiya ta doso makeken rabin ta ɗosana makeken rabin ɗuwawunta a kan, sannan ta sake damƙe abin jeans ɗin nan da ke a jikinta kaɗan ya masa saura ya fashe. Hannunsa ya kai a hankali ya amshi jeans ɗin yana mai ƙoƙarin saita kansa a kan su yi su gama lafiya. Sannan ya ɗan sake juyowa inda take ya zuba mata ido. A hankali ya saka hannunsa kusa da haɓarta ya rinƙa kusantar hannun nasa kafin ya idasa ɗora lallausar hannunsa a saman haɓarta ya ɗan taɓa kaɗan, sannan ya ɗago fuskarta wanda ya ɗago a hankali tana sauke idanuwanta a saman fuskarsa. Lokaci ɗaya kuma hawayen da take ta yaƙin riƙewa ya shiga bin kumatunta.
Idanuwansa ya lumshe a saman fuskar tata da ta rinƙa ɗaukar ja da hawayen da suka shiga ɓallewa, sai leɓɓansa da ta damtse kaɗan don kar ta kurma ihun kuka yana kallon fuskar. Da ƙyar ya iya tuno abin da zai faɗa, a hankali ya furta, "Me yasa kike kuka?" Lawali ƙara ƙwala ido yayi a kansu, a ransa yana furta, "Kan uba lallai maza sai mata, ashe shi ma yana magana haka? Ga dukkan alamu wannan mai shige da 'ya'yan Indiyawan matarsa ce. Haba ko shi ya san kyau, ai gashi ya rikice daga ganin tsaleliyar 'ya a gabansa. Allah mai iko." Idanuwanta ta cire a cikin nasa lokaci ɗaya tana kuma cire kanta a kansa. A hankali ta sake hayewa saman abin kujerar, ta ranƙwafo ta ɗora kanta a saman hannunsa da hagu ta ajiye tana miƙewa abin kujerar, ta fashe da kuka irin na cikin ran nan ba sauti, tana goga masa fuskar tata a saman hannunsa tun daga gashin idanuwanta har zuwa haɓarta, tana yi kamar za ta shiɗe. Hajiya da ke tsaye daga sama ce ta haɗa hannayenta tana sauke murmushi, ta juya wajen Abba da ya yi natsuwa mutuwar tsaye, shi ma yana kallon yadda Kangiwa ke ta haɗa girarsa yana sake gyara zamansa, wanda kana gani zaka fahimci yana so ya ji daɗin zaman nasa ne ga dukkan alamu, a haka baya jin daɗin yanayin. Kangiwa ya rinƙa ɗauke ajiyar zuciya a ransa yana ayyana, wannan bala'in fa, yarinyar nan me yasa take yin haka? Daga cewa ta yi abu kamar matata shikenan sai ta min kuka a jiki. A hankali ya ɗago hannunsa na dama da ke ƙara riƙe masa ya riƙe shi sosai, sannan ya buɗe ya kawo shi wajen kanta, sai kuma ya ɗan kai shi ƙasa kaɗan. A hankali ya ɗan yi tapping ɗin bayanta, sannan ya gyara muryarsa ya ce, "Ya isa haka nan mana." Idonsa ya sake lumshewa a hankali, ya saci kallon Lawali ya ga kallon da yake musu na ƙurilla, don haka ya ci gaba da faɗin, "Ya isa kukan mana, ki yi haƙuri haka ya isa. Ke dai kullum kuka, mama mama mama, ɗago fuskar ki ki kalle ni please, ɗago." Sai ta ja wani numfashi sannan ta ɗago fuskar tata a hankali ta sake idanuwanta cikin nasa. Hannayensa biyu ya saka ya tallabo fuskar yana sake jin abin da ke jikinsa na neman fin ƙarfinsa ya ce, "A kanki babu abin da ba zan iya aikatawa ba. A kan kukanki zan iya harba ko waye Nuriya. A kan na samo miki farin cikin rayuwa ko da na saƙon ɗaya ne zan iya dokawa ko da waye. Kin ga, buɗe idanuwanki da kyau ki kalli can. Na je yau na ɗauko wanda aka tabbatar min shi ya auri Maman Hassana, Maman Usaina, ya ragu da ita har ya haife ki, ya rayu da ita har ya haife ki. Ki kalle shi ki gani Nuriya, a yau idan bai faɗa min inda take ba, ya shigo hannu kenan, zan kuma yi amfani da ƙarfin ikona na masa kisan da ko kare ba za a yi wa kuma na zubar a cikin tafkin kifayena. Kin ga kukan nan naki na gaza, na gaza Nuriya, na gaza, dube shi ki tambaye shi da kanki, domin idan ni na tambaye shi ban san yaya za mu ƙare ba." A hankali da ya nuna mata wajen da za ta duba ɗin, a kusan tare suka juya daga ita ɗin har shi ɗin, har Lawalin kansa da ke zaune ya juya don ganin mutumin da aka faɗi, domin a kusa bai kawo wa ransa cewa shi ɗin nan talaka Lawali bawan Allah shi ne ya jawo ruwa har haka ba. Ganin ba kowa a bayansa, haka kuma a gefe da gefensa, ya saka shi juyowa a hankali a kuma tsarge da kansa. Idanuwansa ya zuba a saman kansu, ganin shi ɗin nan Lawali shi suka zuba wa ido. Sai da ya ƙifta ido kamar sau biyar a sukwane da ba su gaza uku a saƙon ɗin da ba su gaza uku ba, kafin ya sake zuba wa yarinyar da ya ji sunan kamar ya taɓa jinsa a duniya. Sai dai wacce uwarta bata nan, kuma ba wai a ce sa'ar rayuwarsa ba ko meye ba zai taɓa mallaka mata Kangiwa ba. Don haka ya rinƙa ƙoƙarin daidaita firgicin da ya hau fuskarsa. Sai dai kafin ya ƙidasa daidaituwa ya ji muryarta tana kallon idanuwansa sak ta ce, "Zan so na kira ka da Abba, domin ko ba komai uba shine mutum, shine silar zuwar duniya. Sai dai ba bakinka ka ce min idan da bakinka ka ce idan na yarda na kuma shiga gidanka na haɗa maka gulmi da matarka, to na ganka a waje na kira ka Abba sai ka tsine min.
Lawali kake a gare ni, kai ba ubana ba ne ba. Ta ƙarasa tana son hana kanta kuka, ta ɗora da faɗin, don Allah ka taimaka ka faɗa min a yau inda ka kai min mahaifiyata mana. Don Allah ka taimaki rayuwata ka faɗa min inda take mana. Idan ta mutu ne a wani makwancin ka binne ta, kuma wane ne shaida? Don Allah ka faɗa min. Da sauri ya miƙe tsaye jikinsa na ɗaukar rawa, yana zaro daradaran idanuwansa ya ce, ke ke, a ina kika san ni? Ni ina na taɓa ganin ki? Ke kin san ni ne da za ki rinƙa wata magana daban? Salon a ce na cuce ki. Lawali ya ambata a kausashe da ya saka ɗaga shi har Nuriya kallonsa da sauri. Da idanuwansa ya masa alamu ya zauna, sai dai ina Lawali sai ya ƙi zaman. Hasali ma da sauri ya rinƙa kalle-kalle, ya sake ɗora idanuwansa a kansu ya ce, Yallaɓai, wannan yarinyar ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, tana neman ƙulla min sharri ne kawai, ni ban san ta ba. Wani irin mahaifiyarta, wace ce mahaifiyar tata? Ni ban san akan maganar da take yi ba. Kan Giwa ya kai hannunsa wajen hancinsa a hankali yana ɗan shafawa kafin ya rintsa idanuwansa ya zubawa daga zaunen da yake a ƙiftawa da bismillah. Ya yi tako biyu saura ƙiris ya cimma Lawali da niyyar ya je ya tattaka tsageren. Ya ji wani irin abu mai ɗumi da santsi a jikinsa ta bayansa, wani irin rungumar da ba a taɓa yi masa a duniya ba ya ta same shi. A yanzu a irin wannan lokacin bai taɓa haɗuwa da abin da ya sauka farashin ɓacin ransa tashi ɗaya ba irin na wannan rana. Da sauri ya kai hannunsa ya damƙi dogon abin fulawa na kwalba, sai dai abin bai riƙu da kyau ba ya kubce, ko na ce ƙarfin riƙon da ya masa ya fi ƙarfin da yake da shi a jikinsa. A dole ya kubce gaba ɗayansa ya yi baya, wanda tsoron faɗuwarsa a ƙasa ya saka ta sake duƙunƙune shi ta baya, jikinta na wani irin rawa na tunaninta mahaifin nata ne ya kai wa duka. Ga tarin takaicin kanta ma ji take yi ba za ta iya bari tana kallo a daki mahaifinta ba, ko menene laifinsa. Ba ta taɓa tunanin ko jansa ake yi a ƙasa za ta ji zafi ba, sai yau da ta ga da gaske Kan Giwa na iya zane mata uba hankali kwance. Shi yasa hankali tashe ta tashi ta rungume shi ta baya. Muryar tana fitar da ƙyar ga tsoron tashin hankali tana girgiza kanta ta ce, Abba na ne fa, kar ka dake shi a gabana don Allah. Ka bari na koma sama sai ka dake shi, amma a gabana hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Shi ma idanuwan nasa a rintse suke, inda Lawali ya koma kan kujera ya faɗa baya ya saki ihu, ya runguma jikinsa da kansa ya cusa cikin ƙafafuwansa yana jiran jin duka ta kowane tashin hankali. A hankali Abba ya kalli rigarsa da Hajiya ta riƙo da dukkan hannayenta, ƙasa-ƙasa sosai ya ce, Umma, kin san fa zai iya dukan mahaifin a gabanta, ko me ya yi ai jini ya fi gaban wasa, kar daga baya yarinya ta rinƙa kallonsa da abin. Sake ni na masa magana, a je da mutumin nan gidan soja can su saka ya faɗi inda take. Hajiya ta yi ɗan murmushi ta ce, ba zai iya dukansa ba, kaga ta hana ya dake shi ɗin sai ka yi wani abu. Juyawa ya da sauri ya zuba idanuwansa a kan Kan Giwa da gaba ɗaya kana kallonsa za ka san idan a me yake ciki, to fa rikicewa ya fi girma. A sanye ya ce, ka ji ta ce wai kar a dake ka, wai kai ɗin mahaifinta ne, kar a dake ka. Da sauri-sauri Lawali ya ɗago kansa yana kallon su. A zabure ya sauko ƙasa yana haɗa hannayensa yana cewa, eh wallahi ni ne nan mahaifinta, ni na haife ta, ni ne mahaifinta, kuma sannan sunanta Nuriya, mahaifiyarta ce ta saka mata sunan da kanta. Don Allah kar ka dake ni, idan ka dake ni a nan me zan rage? Kan Giwa ya kausasa kallonsa, ya saka hannunsa yana ɓamɓare nata da yake ji kamar neman kashe shi take yi. Bayan ya fasa dukan akan me za ta masa riƙon nan ne? Sai da ya ɓamɓare ya juyo yana kallon ta ya ce, je ki zauna kar ki faɗi. Kai ta gaɗa ta juya ta koma ƙasa ta zauna ta haɗa ƙafafuwanta tana kallon Lawali da irin yadda yake binta da kallo. Kan Giwa kuwa sai da ya sake kallon kwalbar nan da ta fashe sannan ya ɗaga ƙafarsa ya ƙarasa kusa da Lawali wanda ya kusa haɗe jikinsa yana ɓarin jiki. Zama ya yi a saman kujera, Lawali kuma a ƙasa ya zauna. A hankali sosai ya ce, a gaskiya ban san idan zan iya haƙura ba. Kana ganin kukan nan shine cinta, shanta, bacci da farkawarta.
Ka yi wa matata illa gaskiya. Ka ce kai ba babanta ba ne ba. To menene gaskiyar lamarin, kuma ina mahaifiyarta take? A birkice ya ce, "Yallaɓai, zan faɗi gaskiya abin da ya faru. A lokacin da mahaifinta ya yi tafiyarsa da iyalansa, aka bar min ita, daga ni sai ita, sai na ƙara aure. To muna zaman mu lafiya da matata ta yanzu. Sai kawai ita ɗin cikinta ya tsufa, dama ta jima da ƙaurace min. Kai ka san ciwon ƙauracewa miji, ai kuwa tun da dai kana da aure, to duk sai ni ma na yi watsi da ita tunda ai ina da wata. Yallaɓai, har ga Allah ina son Husaina, kawai abin da ta min ne yake min ciwo. Wai Husaina da ciki na tarda ta da ƙato." To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa mun lafiya. Bismillah.